Bismillah. Na'am, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Muna farawa ka wannan karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kuma dukan godiya ta tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya sake nuna mana wani lokaci mai albarka irin wannan. Kamar jiya muka kai muka hattama karatun kitabu shifai, kuma yau gashi da yardar Allah mun dawo wato farko, wanda dama kuma kamar yadda aka sani sunna karatun haka take, ana yin wannan karatu don neman yadda Allah da kuma samun soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a jiya shine muka kammala sauka ta shida. Yau ranar Lahadi wato 28 ga watan bakwai shekara ta 2013, wanda ya daidai da 20 ko 19 ga watan Ramadan shekara ta 1434. Za mu fara wannan karatu, muna roƙon Ubangiji ya sanya wannan karatun muna yin sa ne don neman dacewa da samun soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dai ala ayyi halin kullum ba za mu gushe ba a sunnan wannan karatu, muna daɗa ƙara godiya ga jagoran wannan tafiya, ga wanda ya assasa wannan al'amari mai girman daraja, wanda shehi koyaushe ko mun yi addu'a ma ko ba mai ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin yin sakayya ta alkhairi ga duk mutumin da ya kawo aikin alkhairi ake yi, ko an yi masa addu'a ko ba a yi masa addu'a ba, wannan addu'a tana nan tana tafiya, wannan kuma alkhairi yana nan yana tafiya ba zai yanke ba. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya amfane mu da zama a tare da shi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bismillah.
نعم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم.
Ya Ubangiji, kai salati ga abusa shugaban mu Annabi Muhammadu da alayansa ga baki ɗayansu, kuma kai gaisuwa a gare shi.
قال الفقيه القاضي الإمام الحافظ.
Qala al-faqih, babban malami masani ya faɗa, wanda shine alƙadi wanda ake kira alƙali yal al-imam kuma shugaba. Aha.
الحافظ.
Wanda ya haddace 100,000 na hadisan manzon Allah. Wasu ma suka ce a'a, an ci alhafizu ba fa ana nufin wanda ya haddace hadisai 100,000 ba, a'a, shine wanda abin da ya sani a sunnan manzon Allah ya fi yawa fiye da abin da bai sani ba. Saboda haka wannan dai a taƙaice idan an ce alhafiz ana nufin wani mukami ne mai girma a duniyar masana ilimin hadisi. To
أبو الفضل.
Shine baban falalu.
إياد بن موسى بن إياد اليحصبي.
Shine Iyal dan Musa dan Iyal al-Yahsubi.
رحمة الله عليه.
Rahamar Ubangiji ta tabbata a gare shi.
الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء.
Wannan shine mabudin littafi.
نعم.
Wanda cewar qala al-faqih al-qadi al-imam al-hafiz Abu al-Fadl Iyad ibn Musa bin Iyad al-Yahsubi rahmatullahi alayhi, wato wannan almajirinsa shine ya faɗi haka, wanda ake kira wato Ahmad al-Garnadi, shine ya ce qala al-faqih al-qadi al-imam al-hafiz Abu al-Farid Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi rahmatullahi alayhi. To shi almajirin alƙaliyar ne, to ya roci a shafa a gurin alƙaliyar, to ya zo zai fito da ita, to sai ya rubuta wannan cewa Alƙali Iyad mai girman darajar nan alhafiz ɗin nan ya faɗa. To me ya faɗa? To shine kitabu shifa inda za mu karanta. To Alƙali Iyad me ya fara cewa?
الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء.
To kaji yadda ake buƙata idan za ka so mai yin duk abin da za ka fara yi, ka masa mabuɗi da godiyar Allah da yin salati ga Annabi Muhammad da basmala a farko, to wannan abin sai yi albarka. Ba shakka ko kitabu shifa'i ta yi albarka. Alƙali Iyad ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ya kaɗaita da sunan nan nasa maɗaukaki, shine Allah. Ubangiji ya kaɗaita da wannan suna. Ba wanda zaka ji an ce mai Allah sai wannan sarki makakin halittu ga baki ɗaya, mai shirya al'amuran kaunu baki ɗaya, mai sarrafa al'amuran halitta baki ɗaya, shine Allah. Kuma sunansa shine suna maɗaukaki, shine al-ismul a'zam, suna maɗaukaki, ismul a'zam. Shi sa sayyidul wujud zaka ji a mafi yawancin abubuwa za a yi na mu'jiza sai ka ji ya ce bismillah. Wannan bismillah din ba ƙaramin abu ba ne. To Alƙali ya fara ya ce ina dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ya kaɗaita da sunan nan nasa al'asma maɗaukaki.
المختص بالإز الأحمى.
Sarkin da yake banta da buwaya katangaggiya, wani ɗan adam ba zai iya samun wannan buwaya ba. Shi ne al'azizu. Waye ai Ubangiji sai dai sallamawa kur. Ko za ka iya yin ƙasa irin yadda ya halicci ƙasan nan? Ai buwaya ta kai buwaya ma. Sai ya ce ku kalli ƙasa mana, sanurihim ayatina fil afa wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Za mu nuna musu ayoyin mun ji Allah a sasannin duniya. Allah ya kai ba ma sasannin duniya ba, a cikin jihar kan kuma zan nuna muku ayoyi har sai kun gane babu mabuwayi, babu sarkin gaskiya sai ni, ji Allah. To shine al-azizu, wanda idan yayi aiki sai dai a sallama wa aikin nasa. Yanzu wani likita yana faɗa, ina cewa yanzu ka tambayi likitoci irin dukkanin sinadarai da suke cikin jini an san su, an san jini, an san shi, an san komai aka haɗa-haɗen da yake ciki. Amma zuwa yau duk waye ci gaban nan da aka samu, ba ɗan adam ɗin da iya halittar jini. Ko a ƙasar Jamus sai dai a zuƙi jinin wani a sa wani. Amma yau a yi halki a shata halittar jini, wannan ya gagari kowa. Kai ba ma halittar jini ba, ai Ubangiji cewa i innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban. Ai khalqu sai Allah.
Ubangiji ya ce wa'anda kuke kiran nan ba Allah ba, kana ganin wani zai maka wani abu ba Allah ba. Allah ya ce ba za su iya halittar kuda ba. Kuda ba za su iya ba. Kai ƙwayar gero duk kaunu ba za ta iya ƙwayar gero ba. Shi ne al'azizu ya yi abubuwa iri-iri ma wanda ganin ajaibun Allah ma da yawa waɗansu suke sa suke musulunta ma. Tasarrufatu to izza kenan al'ahama wacce wani ɗan adam baya neman ya kwatanta irin ta ba, ba zai yiwu ba. To
الذي ليس دونه منتهى.
shine sarkin nan wanda bayan shi ba wata matuƙa. Duk inda ka tike sai dai ka tike zuwa ga Allah, inda Allah ya ce wa anna ila rabbikal muntaha. Ƙarshen ƙarshe Allah ne. Duk inda za ka juya ba ka da mafita sai dai Allah kawai, babu wata matuƙa bayan Allah. To
ولا وراءه مرمى.
kuma bayan Ubangiji babu wani abin nema. Amma ahalul haƙƙi sun san haka. Eh, ahalul haƙƙi sun san haka, kuma suka samu sakankancewa da haka. Shi isa a faɗin rayuwa kaf babu abin da ke gigita su, ba abin da yake tayar musu da hankali. Yanzu ka duba sayyidul anbiya sallallahu alaihi wasallam, shugaban ahalul haƙƙi gaba ɗaya. Ranar da ahzabu suka zo, ran da ahzabu suka zo za su yaƙe shi, Yahudawa sun je sun haɗa kai da kafiran Maka, suna cewa a zo a tishe manzan Allah da sahabbansa. Saboda haka suka haɗa ƙarfi a ran nan, mutum 10,000 ne suka haɗu za su zo su yaƙi Annabi Muhammadu. Shi kuma sayyidul wujudi sahabbansa su 3,000 ne, su 3,000 ne. Idan aka zo za a buga yaƙin nan, kaga ka'ida kowane sahabi na annabi sai ya tari kafiri mai sanye da kayan fada na jin isa, sai ya tari guda 33, kowane sahabin annabi guda ɗaya. Idan rabawa za a yi a ce shugaba ya fito da sojojin yakinsa, su ma ga kafiran sun zo, to a zo a buga. To idan kafirai suka yi hankoro, idan ana so a yi rabo, sai dai kowane sahabin annabi ya tari mutum 33 ya kashe su, sannan za a yi nasara. Sai da anbiya'i aka zo fili aka ce to a kewaye. Salman al-Farisi ya kawo shawarar nan a yi gwalalo, aka yi gwalalo. Saboda aka sai ga kafirai sun ƙaraso, sun zo, kafirai sun zo da wannan ayari mutum 10,000. Ga Banu Quraiza ma sun bi ta baya sun ce su ma sun haɗu da kafiran. Kaga mutum 10,000 da mutum 700 kenan za a yaƙi sahabban Annabi Muhammadu mutum 3,000. Kaga sai da wujudi a lokacin sun ƙaraso, ba abin da yake tsakanin shugaba da waɗannan mutane sai wannan gwalalo ne tsakaninsu da wannan badala a tsakaninsu. A daidai gurin ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, baya tunanin wannan gwalalon, ina ruwansa da shi. Ce ya Ubangiji, ina so ka ɗauke min hannu da ganmu da karbu yanzu yanzu, ka tafiyan min da damuwa da take raina. Ya Ubangiji, ka girgiza mutanen nan. Ya Ubangiji, ba maganar makami, ba maganar komai, yau Allah aka ce kawai wa anna ila rabbikal muntaha. A daidai lokacin mala'ika Jibril ya sauka gurin manzon Allah. To an ga tsayawarka, an ga lamarinka na maiwa zuwa ga Allah. To Ubangiji ya ce yanzu shikenan magana ta ƙare. Sai aka aiko iska da mala'iku suka zo suka ragargaza kafiran nan. Shugaban annabawa ko motsi ɗaya bai yi ba. Allah shi yi masa na farko, shi yi masa na ƙarshe.
Wannan ahalul haƙƙi su suka san haƙiƙa cewa Ubangiji babu matuƙa in ba shi ba. Don haka har abada ba za ka ga suna makewa wani ɗan adam cewa kai ne komai nawa ba. A Allah shi ne komai nasu. Kuma babu abin nema in ba Ubangiji ba, domin sun san duk abin da aka nema karewa zai yi, shi ko Ubangiji tabbatacce ne. To Allah kalamun ce mana mu ma yadda da irin haka. Sirrukan da suke cikin waɗannan Allah ka tabbatar mana. Allah ka raba mu da rataya da bayinka, ka tabbatar da mu a ƙofarka. To
الظاهر لا تخيلا ولا وهما.
shine sarki az-zahiri, sarki na fili karara. An ce az-zahiru ai abin da zaka yi ganin sa kenan ko? To Ubangiji shine az-zahiru na fili, amma fa la takhayyulan, amma fa babu khayali, babu ka ce yaya to yake tunda a zahiri yake, wala wahaman ko zato, duba ba zai yiwu ba. Amma ba shakka na zahiri ne, a zahiru ne shi ya faɗa ma nassin Qur'ani, amma ba da riyawa ba, ba da zaton yaya yake ba, wannan kuma ya fi ƙarfin mutum. To
الباطن تقدسا لا أدما.
kuma shine sarki baɗin albaɗin wanda kuma ba a ganinsa taƙaddusan, amma dan tsarki ne ba a ganinsa, la uduman ba dan babu shi ba. Yanzu kaga ai akwai wata tsuntsuwa da ake kiranta anqa'u. To kaga anqa'u faɗarta ake yi, amma baɗina ce uduma, babu ita dan a ɓoye take, dan babu ita. Dodo da ake faɗa ba a ɓoye ike dan babu shi, in ka duba a cikin baɗinin babu dodo, babu shi. Shi ko Ubangiji baɗini ne ba a ganin sa taƙaddusan dan tsarki, la'uduman ba dan babu shi ɗin ba, eh akwai shi. Shine haɗuwar kishiyoyin juna guda biyu, haɗuwar kishiyar juna biyu, kaga ana ce a zidani la yajtami'ani, kishiyoyin juna biyu ba za su haɗu ba. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala dan ya nuna shine alwahidul ahad alfardu samadu, sai zamanto shi a haƙƙinsa kishiyoyin biyun suna haɗuwa. Shine az-zahiru kuma shine al-batin, shine na fili a take kuma shine na ɓoye. Saboda me? Saboda tsarki. Sannan kuma shine al-awwalu kuma shine al-akhiru. To
وسع كل شيء رحمة وعلما.
shine sarkin nan da iyalwaci komai rahamatan dan rahama wa ilman da kuma ilimi. Duk komai rahamar Allah ta game shi. Ba shine wanda yi fitsari a da'ifatul masjidi, masallacin manzon Allah, da ya tsuguna a tsakiyar, kamar yanzu yana shigowa nan kurun a daidai nan gurin, ga shehi yana zaune, sai ya buɗe wandonsa kurin ya fara fitsari a nan. Yanzu ya za ka ji da wannan mutum? Hankali ya tashi aka yi kan mutumin nan, sai jil anbiya ya ce kar wanda ya kuma masa tsawa, ku ƙyale shi ya kammala fitsarinsa. Ya gama fitsarinsa. Shugaban halitta ya ce a je a ɗebo ruwa, ba ma shi aka ɗora wa ɗebo ruwan ba, sai a je a ɗebo ruwa a zo a zuba a gurin. Kenan a ɗauko zanubin min ma'in a zuba. Shi kenan da ya zo gaban manzan Allah, shi ya Ubangiji ina so kai min rahama, ka yi wa sayyidul wujudu ma kai masa rahama, bayan mu duk kowa ka tsine masa albarka. To ce faɗa su takura mun suka yi, dan ina fitsari shine sai suka yi mun faɗa, shi kuma shugaba bai mun faɗa ba. Ki da ka rahaman nan ne mu bi nake so mu samu kuro, sauran kowa ya halaka ba ruwana da shi. Shugaba ya ce to kar hajartal wasi'a, to a nan kuma ba za a ƙyale ka ba. Yanzu mai lociyar rahaman nan wacce ta mamaye sammai da ƙasai, ka ce kurin mutum biyu kake so a yi wa ita. Ai rahama Allah ta mamaye komai komai, Ya shiga ya samu rahama Allah. Ubangiji ya ce da Annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zama rahama ne kai ga talikai. To Ubangiji ya yalwaci komai rahamarsa, ya yalwaci komai iliminsa. Kana ce eh to ga wani abu, amma shi ba Allah bai san wannan abun ba a cikin bayinsa. A'a, wane kai? Ubangiji ya san komai, ya game komai da rahamaniyarsa kuma. Allah ka sauka mana da rahama. To
وأسبغ على أوليائه نعما عما.
Ubangiji shine wanda ya cika ni'imomi ga mammu a bisa masoyansa.
وبعث فيهم رسولا من أنفسهم أنفسهم قربا وأجما.
Kuma shine Ubangiji wanda ya aiko babban manzo daga jihar kansu, wanda ifi su tsarki a larabawan da bai bayin gaba ɗaya. To shi kenan yanzu alƙali ya dosa magana kan manzon Allah har a je ƙarshe. Eh, akan shugaba kur. Kaga yanzu wani abu da ake kira shine husnul tahallus. Yanzu duk shimfiɗar da yake yana yi, yanzu gashi ya zo kan baitul qasidi. Eh, ƙwayar kitabu shifai akan annabi za a yi ta magana, a kansa za a yi ta yi har a ce an gama. Allah ƙara wa annabi tsira da aminci. To saboda haka ya ce shine sarkin da ya aiko rasula, babban manzo, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula. Yace shine wanda ya aiko annabi a cikin su. Mutane da su, shi ma mutum ne, amma kuma inda ya bambanta da su an fasahu, ya fi su tsarki gaba ɗayansu, urban da larabawan wa ujuman da bai bayin gaba ɗaya. Eh, inda duk wanda yake ba Allah ba ina bayan annabi Muhammad. To
وأزكاهم محتدا ومنما.
kuma annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi tsarkin halitta baki ɗaya, asali da reshi. An ce asalin wane da reshen wane, to manzan Allah asalinsa ya fi na kowa, reshensa ma ya fi na kowa. Eh, in an ce mahatidan a ce Maka, man ma a ce Madina, to duk duniya ba inda ya kai wa'annan guraren da manzan Allah ya rayu a cikinsu. To
وأرجحهم أقلا وهلما.
Wa arjahahum, kuma annabi Muhammadu shine mafi rinjayen kaunu gaba ɗaya, akalan agun hankali, ya fi kowa hankali. Kuma ba wai ana a cikin alam na misali annabi ya nuna haka, hankalinsa ya fi na kowa. Eh, yadda ike lura da al'amura sai da lujudu ƙwayar zarra na ilimin hankalin annabi, to duk ƙauna bata kai ga ƙwayar zarra hankalin shugaba ba. Wanda dai abin da muke tewa maimaita da misali kan wannan, Ka'ab ibn Malikin a cikin hadisi ingantacce ya ce da na bin manzon Allah ta buka, ya ce ina daga irin abin da zuciyata take bani haƙuri da shi, cewa ai dan ban je ba ma ba komai. Yace irin abin da zuciyata take gaya min cewa taya ma za a ya gane ma ban je ba. Mutum 30,000 ya za ka gane yau wani baya nan? Yanzu ko taron masallacin nan ne na ce yau wani baya nan, sai dai in na damu lalle da in gan shi din. Amma cikamakin annabawa ana tafiya ana tafiya sai da aka je filin Tabuka, da iwayewayo ikalli mutane gaba ɗaya, sai ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malik, ban ga Ka'ab dan Maliku ba nan gurin. A cikin mutum 30,000 ya gama bincikewa ya san cewa babu wani mutum ɗaya ciki. Wannan wani irin hankali ne wannan? To yarin jayi kaunu gaba ɗaya hankalinsa, saboda hankalin annabi Muhammadu tunda ya zo duniya har ya koma ga mahallicinsa, ake ta ɗaukan zantukansa ana karantawa zuwa yau ɗin nan, ba a taɓa masa gyara a cikin tunaninsa guda ɗaya ba. Amma kai yanzu ka kawo tunani, yanzu a kawo wanda zai ce to ai an tafi akan kaza za a samu matsala kaza da matsala kaza da matsala kaza. Amma shi idan ya ce kaza to ya dace da wancan shekara 1000 ɗin, kuma ya dace da zamaninmu na yanzu. Saboda hankali A iya hankali ya rinjayi duk annabawa a wajen mu'jiza. To hankali sai saka ce aqaluhu shamsu wal uqulu jami'an ka khuyudin hawaha min hal fada'u. Ni shi wai sunna bahani ce hankalin annabi shine rana. Duk shauran hankulan duniya gaba ɗaya a tare hankalin masu hankali na duniya, to shine wannan kama a cikin ɗaki an yi rufi 15 rana, a ce a jikin rufin nan na langa-langa akwai huda kusa, kaga zaka ga hasken rana ƙwaya ɗaya a ƙasa. To wannan ƙwaya, wannan ɗigon hasken ranar ƙwaya ɗayan nan shine hankalin kaunu gaba ɗaya. Shi kuma hankalin Annabi Muhammad shine ranar gaba ɗayansu. A wani gun kuma ya ce a ba hama haka ba ne, abin da zai kurin zuwa za ka yi ka ɗauki yashi guda ɗaya, ƙwallon yashi, za ka yi ganin ƙwallo ɗaya na yashi, to ka ɗauke shi ka riƙe a hannunka, to shine hankalin kaunu gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya, ƙwallon duniyar nan shine hankalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ƙara masa tsira da abu. To ku je.
وأوفرهم علما وفهما.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi su cikar ilimi, shine mafi cikar su ilma a wajen ilimi, wa fahman da kuma fahimta. Ilimi na annabi ya fi na kowa. Shi ilimin sama da ba a rubutu ba a karatu. Mu ko iliminmu da bai kai yadda ake buƙata ba shine muke rubutu ko muke yin karatu. Shi ko annabiyul ummiyu ne, annabi ne mai takama da zanzurutun wahayi da wahayi daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce da shi wa Allah muka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ubangiji ya sanar da kai da abin da baka san shi ba ya Rasulullah. Allah ya sanar da kai. To ya fi kowa ilimi, ya fi kowa kuma fahimta kuma. To
وأقواهم يقينا وأزما.
wa qawahum, kuma annabi shi shugaba wannan rasulan din da aka faɗa, a qawahum shine mafi ƙarfin halitta gaba ɗaya. Amin yaqinan a wajen su kankancewa da Allah, shi sai bai taɓa kwana da kuɗi ba. Kaga yaqini kenan. Yanzu akwai ɗan adam ɗin da zai yau ya mallaki miliyan 10, a yau ɗin nan duk iraba da miliyan 10 nan ba dama. Shi ba sai da rujudi wane miliyan 10, me miliyan 10? Ranar da ya raba dukiyar Bahraini wato ta fi tiriliyon kaza ma wannan kuɗin. Ya rabe su kaf, ya kaɗa riga sai tashi tafiyarsa. Wani ma ya ce wallahi ban samu komai biya Rasulullahi. Ije to je ka ɗau bashi, yanzu bashi ne ma zai biyo kansa kuma. Da na samu kuma in kuma biya maka. To shine yaqinan kenan. Ya yadda da Allah, ya yadda da Ubangiji. Da usuru haka ya gaya masa. Yana zuwa ya taɓa kafan manzo Allah ga takobi a hannunsa. Yace man yamna uka minni, yanzu kana ganin yau waye gatanka a nan? Idan su Abubakar ne da su Umaru duk suna can gefe, ba san mahallin da muke ciki ba yanzu. Akwai gatanka a nan? Yace ƙwarai kuwa, ina kwance sai dal anbiya ga da usuru a tsaye da takobi a hannunsa. Waye gatanka? Yace Allah. Da usuru kurun sai ya gan shi a kwance, ya ga sai dal anbiya da takobin a hannunsa. Yace kai kuma waye gatanka yanzu? Ya aka yau ka zama a kwance ni kuma a tsaye? Ya aka yi haka? Saboda shugaba ina cewa Allahu, mala'ika Jibrilu da ida kikirjin da usuru ya faɗi, takobin sama ta yi da ta dawo sai ga ta hannun Annabi Muhammad. Shi kuma lokacin yana tsaye. Waye gatanka? Yace ki ban da gata a yanzu, illa dai na san cewa kai baka taɓa rashin mutunci ba, kuma ba za ka fara daga kaina ba. Kenan sai da lujoji ya ɗaga shi ci tafi na yabe ba. A ƙawahu mai ƙinan kenan, yaƙini da Allah, wa azman da azima kuma, azima.
Ba a taɓa ganin wanda yake baya gajiya a duniya ba irin annabi. Eh, ba gajiya. Yanzu ainihin wato daga shekara ta ɗaya zuwa shekara ta uku, idan ka ɗauki tarihin manzo Allah, irin yaƙe-yaƙen da ya fita da irin harin da ake kawo masa ina fita ina karewa, wato za ka ga babban mu'ujiza a nan. Za ka ga babban mu'ujiza. Zamansa na Madina fa duk ajeji ya ƙare zaman Madina fa. A daji, kwanan daji irin na sojoji, guri kaza sun ƙoƙarin kawo masa hari, ya je kare, ya kwan 20 a hanya bai dawo ba. A waccan tafiya ya kwana 20 bai dawo ba. A waccan tafiya ya kwan 15 a hanya bai dawo ba. A waccan tafiya ya kwana 10 a hanya bai dawo ba. Ka duba tafiyarsa tafiyar da izuwa ainihin wato izuwa Khandaq, kwanansu 15 a daji ina kwana a can. Yana komowa gida ya shiga ɗakin nan Aisha yayi wanka, yana fitowa tsakar ɗaki sai ga malaika Jibrilu. Ya na ganka da kayan yaƙi a jikinka? Yace kuma an ce ku cire naku. Shugaba ya ce duk mai bi na wanda iya da ni annabin Allah ne a gaya mar ya fito, ya fito. Ko awa 5 ba su da hutawa ba. Sai a tafi Bani Quraiza, a can za a yi sallar la'asar ma. Shugaba saboda azima fa, gajiyar da suka taho da ita kadai ta ishe su, banda tunanin kibau da suka dinga shan ruwan kibiya a can. Amma ba a yi minti 5 ba sai ga sahabban nan 3,000 nan sun sake dawowa. Sai na Ali shugaba ya ce to ɗau muƙaddima ka tafi. Sai tafiya. Azima kenan. To duk ƙauna babu wanda ya kai azaman manzo Allah. Azama. To wanda ya tsallake sammai bakwai mai zai dawo a dare da akwai azama da tafi wannan? Babu. To mu je.
Wa ashaddahum bihim ra'afatan wa ruhuma.
Kuma shine mafi tsananin su jin tausayi da kuma jin kai.
Zakkahu ruhan wa jisma.
Allah ya tsarkake Annabi Muhammadu. A ina ya ce ruha wa jisman da jiki. To ba dan adam kenan ba gurin? Ko akwai gaba da nan gurin? Ai daga ruhi da jiki sai me kuma? Shi kenan. To Ubangiji ya tsarkake manzon Allah ɓangaren ruhi, ya tsarkake shi ɓangaren jiki. Jiki a duniya taɓa samun mai tsarki kamar annabi? Shi guda baya hawa jikinsa, kuma bai taɓa yin hamma ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Isa a tarihinsa zaka ji cewa komai da guda ɗaya yake rayuwarsa. Riga ba ɗaya ce kwal. To amma kai ba za ka iya haka ba, saboda shi gaba ɗaya jiki guminsa ma kamar lu'ulu'ul makanuni yake. Da haka wannan baya buƙatar wani tufafi ne zai ƙara maka kyau a jikinsa? Babu. Naka shi ba ruwansa da wani tufafi mai kyau, wani abu ya sa wai don ya ƙara masa kyau, wannan haramun ne, ba zai yiwu ba. A sai dai komai ya jingina da shi ya samu kyau, amma ba dai riga mai kyau ba. Tisa aka ce aqabiyatu dibat, wato kunkuma ta zinari za a kawo mazalla. Sai ya ce to duk a rarraba, a rarraba, duk wanda yake so ya dan ɗauka. Sahabbai wannan bai na gigita su, riga ta zinare fa za a kawo. Sai ya ce to in kowa ya dan ɗauka, to sauga ga wasu sun yi saura, to ina su wane suke ba sa nan, su ma ɗiba kai musu gidajensu. A daidai lokacin kuma katon bargo ne a jikinsa mai kauri, bakin bargon ma duk mai kurji-kurji ne ma, ina sanye da abinsa. Hira da abincin Allah su kara tabbata gare shi. Amma ka je ka sako rigar zinarin taka ka fito, ka ganka kamar daga ƙasa aka tono ka, indiga manzo Allah yana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda kyakkyawan jiki, kyakkyawan jiki da aka yi masa. Wani abun ma sun kasa gane yaya ma abin yake ma a wajen kyansa. Sai ka ji suna laisa bi dawilil ba'in wal qasiril mutaraddid. Shi ba dogo ba ne, shi ba gajere ba ne, to me shi?
La haula wala quwwata illa billah. Gashin kansa sai a ce laysa bisabdi wala bil ja'di, ba karangiya ba ne irin namu na Hausawa, ba kuma ya lolo ba ne irin na Turawa. To wani iri ne su dai aka suka faɗa. Ba shugaba akwai mu'jiza ma, Ubangiji ya tsarkake annabi a zatinsa da ruhinsa. Eh, guminsa ɗiba ake yi. Ummu Sulaimin ta ji kawai shugaba ina ta ji shugaba ya ji tana ta shafa guminsa tana zuba a kwalaba. Me yasa kike sa ɗiban gumi na haka? Ta ce ana ji alhu fi ɗibi na ai a cikin turaren mu muke zubawa, sana'a turare muke yi. Mu sai mu ɗiba yan mu haɗa da guminka, in muka zuba guminka. Ta ce li'annahu min a ɗaya bi ɗibi, saboda guminka duk turaren duniya bai kama da guminka ba. Guminka ya fi kowane turare daɗi a duniya. Da haka sai mu haɗa da shi, sai a rasa a ina muka samu wannan turaren. Eh, sai duk namu ya fi tafiya. To shine zakahu ruhan wa jisma. Allah ya tsarkake ruhinsa, balle ruhaniya kuma. Ruhi kuma ya san wannan abu, ai kuma sai shi ruwan nan alifun ba za ka iya faɗa ba, tsarkin ruhaniyar manzon Allah. Wannan kuma abu ne boyayye, jikin dai gashi nan an gan shi. Eh, an ga jikin nasa, an ga hatimin nubuwa eh da yake bayansa. Eh, tsatsar kan jiki ne da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka rigarsa bata taɓa yin dauɗa ba. Yasa aka ce duk mutumin da ya ce bargon annabi ya yi dauɗa a kashe shi. To me zai daudanta shi? Shi na farko ƙura bata hawa jikinsa. Idan ya biyo hanya da ƙayoyi a hanyar, to in ka tabbata annabi ya bi nan, to cire takalman ka kai ma ka biyo nan gurin. Eh, zaka taka gurin, zaka ji kaman kafila aka mai da shi. Ya ɗau haka siban a hayala, haka aka faɗa. Duk gurin da yake kurun kusai ne zaka samu ruwaya ba ta taɓa kawo cewa annabi ya taɓa yin tuntuɓe ba, babu damuwa. Dutse ya dai a tuntuɓe da shi, ai ya shiga uku. Eh, ba zai yiwu ba. To.
وحاشا وعيبا ووسما.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nesanta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama aiba, ya nesanta masa aibi, ba aibi a tare da shi. Ba a taba ganin wani abu a jikin annabi an ce ina ma can gurin a gyara masa ko kaza ba. A babu dama. Idan sanda aka je daga Uhud aka mai rotse a kansa, da idawo wannan rotsen ya warke, sabai suka ce to yanzu muka fara ganin annabi ma shi, ashe yanzu ma kyau ike ma, ashe bare da can wani kyau ne a gurin aka lulluɓe shi, yadda aka bare shi kuma sannan sai kin ya bayyana kuma. Sai suka ga ya kuma wani kyau na daban kuma, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Eh, ai abin da ake faɗa na mu'jizar tasa ba kankani ba ne. Kana jin dai a tarihi cewa bai taɓa cin abinci sau biyu a rana ɗaya ba. Kulli yau in ya ci abinci sau ɗaya da ‘yan yatsu uku, to shi kenan ya ci loma uku, sai kuma gobe. Goben kuma sai kamar wannan lokacin. Idan goben ta yi ba a samu ba, shi kenan dama ba ruwansa da shi wannan abinci. Kullum sau ɗaya ke cin abinci annabi. Kullum sau ɗaya yake cin abinci. Kuma in ta kama wani lokacin sai ya kwana huɗu bai ci komai ba. Tunda ba zai taɓa ci a kawo masa abinci ba. Ba a taɓa jin ya ce ina jin yunwa ba. Ba a taɓa jin ya ce ina jin kishirwa ba. Umma Aimana ta faɗa, ta ce tun da ike a duniya, tun ran da Nana Aminatu ta haife shi, bai taɓa kai ƙaran minti ɗaya ba, ko a je na ta kuka a ce ko cikin sa ne ke ciwo a bashi wani abu ya sha. A mashtaka kallu za mu karanta gurin a cikin kitabu shifai. Bai taɓa kai ƙara ba, sagiran wala kabira. Yana cikin zanin goyo ko kusan da girma da kansa. Ce yau na tashi yau kai na ciwo ike yi, ba taɓa jin wannan ba. Yau yunwa na kwana da ita ba taɓa jin wannan. Yau kishirwa nake ji ba taɓa jin wannan. Saboda Allah ne shirya shi a haka. To amma abun mamaki shine ka ɗauki mutum a ce irin wannan rayuwa yake, ai ka ga duk wani kashi na jikinsa sai ya bayyana wa fili, ko ba ka ba ne? Amma shi sai ka ji ana kana azharan launi, Ada'aja, anjala, ashkala, ahadabala shafani, ablaja, ka kwana wani baka ci abinci ba, ina za a ga hasken fuska tare da kai? Subhanallahi. Amma shi tare da haka sai ga ana cewa zakhmal izami, mai gwabun kashi ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan mu'jiza ce, a ce kana cin abinci sau ɗaya tak da loma uku kuma a ganka zakhmal izam. Wannan abu biyu ne kishiyoyin juna sun haɗu don girmama shi, Allah ya tabbatar da haka. Jira da mun ci su ƙara tabbata a gare shi. Yau mu je.
وآتاه حكمة وحكما.
Kuma shine wanda Ubangiji ya ba shi hikima da hukunci, shine ilimin kauni gaba ɗaya. Hikima ne da kuma hukunci. Bayan maganar hukunci, ayi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Kaga Qur'ani nan cike yake da wannan ɓangare. Hukunce hukunce, wani abun an ce ayi kamar sallah da azumi da zakka da hajji da irin su sada zumunci. Wani abun Allah ya ce kar a yadda ko a saumayin su, irin su ƙarya, su ha'inci, su annamimanci, su shan giya, su zina. Allah ya hana su. Wannan hakamu kenan. Akwai kuma hikimatu, hikima, akwai hikima ta kuma hikima shine sauran iliman da ba umarni da hani ba. Duk ilimin duniya yana cikin hikimatu. To shi kuma annabi ya zo da wannan hikima kuma. Komai da ka sani manzo Allah ne ya zo da shi. Babu wani abu ƙwaya ɗaya tallin tal wanda za a ce yau wani ne ya zo da shi ba manzon Allah ba ne. Wannan ba zai yiwu ba. Isa Allah ya ce yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. A nan gurin wallahi ba ƙaramin ilimi ba ne a gurin nan. Da kitabu da hikimatu nan an haɗe abubuwan da za a yi littattafai dubu ba za su yi sharhin wannan gurin ba. Wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wallazi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alaihim ayatina wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. A nan gurin Allah ya tattare duk abin da ake kiransa ilmu a cikin kaunin, Allah ya dunkule shi a cikin abin da ya bawa annabi na hukumu da hikimatu.
وفتح به أعينا أميا.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya buɗe idan dina makafi da zuwan manzan Allah. Sanda annabi ya zo kowa makaho ne, kowa makaho ne, kai ba ma makaho ba, kowa mahaukaci ne ma bayan makanta kuma. Eh, haka Shehu radiyallahu anhu yau Ibrahim cikin Nujumul Huda yi wannan cikakken misali. Eh, ya ce sanda annabi Muhammad ya zo duniya babu dugon haske ko guda ɗaya, ba dugon haske, duhu ne, kuma kowa ba hankali a jikinsa. Yace misalin fa yadda annabi ya zo yitar da mutanen duniya, kamar kai ne kurin ka zo yanzu ka tarar mutanen unguwar ku ƙarfe 2 na dare an fito ga baki ɗaya, an fito bakin titi an taru, ko an taru ga baki ɗaya bakin titi, da mutanen cikin Hausawa, da mutanen cikin sararin Awaisu, da mutanen cikin Ɓargon, da can wajejen Diso, an taru duk a Mandawari. Me ya faru? Wasu mahaukata ne da kowa da takobi a hannunsa, su wajen 50 ne, suna ciki loko-loko, gida-gida suke bi, duk wanda suka gani sun fille kai. Yanzu mutum ɗaya ake nema wanda zai iya yin kundin bala ya shiga, ya je diya kakka masu ya ƙwace wayannan makaman na hannunsu. Wa za a samu ya shiga? Kaga ba wanda za a samu ya shiga. To Shehu ya ce wallahi sanda annabi ya zo duniya kowa kamar wannan mahaukacin yake, kuma a lokacin duhun dare ne da ya fi na wannan ƙarfe 2 daren. Shi kuma shi kadai izo ya zo ya karɓe makamin kowa, ya buɗe mar idansa, ya ce hauka tafi zuwa ga Rabbul Izzati wal Jalali. Haka shugaba yi. Wannan ita ce wata kalma da shehi ya dinga yawan faɗa mana ita da muka je umra, da muka je musamman sanda muka je wajen wato Jabalin Nuri, inda kogon Hira a nan yake. Shehi sai da ya shiga wani irin hali mai ƙarfi, amma a mafi kalmar da yake maimaitawa ice ga gurin da aka kyankyashe samuwar kaunu a nan gurin. Ce a nan gurin shi kadai ya zo duniyan nan, ya fito daga cikin kogon nan, Izo ikama raga makaunu gaba ɗaya ɗora sa kan hanyar daidai. To wannan kalmar ita shehi ya dinga maimaitawa, hawaye yana ta zuba a cikin idaniyarsa. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya zo shi kaɗai duniyar nan ya kuma ja kowa ya ɗora shi akan hanyar Allah. Allah ƙara masa. To mu
نعم. وقلوبا غلفا.
Da kuma zukata waɗanda suke rufaffu.
وآذانا صما.
Da kunnuwa waɗanda suke kurame.
فآمن به وأذره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة قسما.
To sai ka faɗi can wancan man ja'alallahu lahu.
نعم.
Man ja'alallahu lahu fi maganamin sa'adati qisman.
نعم.
Duk wanda Ubangiji isan ya mai rabo a cikin ganimar arziki ta duniya da lahira.
نعم.
Amana bihi, kawai sai kaga ya imani da Annabi Muhammad. Ashe yanzu duk ba ƙarfin mu ba ne, wata mashi'a ce ta Allah ya kaddara muna da arzikin duniya da lahira, sai muka sallama wa Annabi Muhammad. Wa azzarahu, ya kuma ƙarfafa annabi. Duk wanda Allah ya rubuta ma arziki zaka ga yana karfafar hanyar annabi. Wa nasarahu, za kuma kaga ina taimakon addinin shugaba. Allah ka yadda mana da haka. To
وكذب به وصرف عن آياته من كتب الله عليه الشقاء حتما.
Man kataballahu alaihi shaqa'a hatman, wanda Ubangiji ya rubuta masa ya wajabta masa taɓewa to dole sai ya zama taɓaɓɓe. Sadafa kazzaba bihi, sai kare ta manzon Allah. Kaga sa Abu Jahil ba yadda za a yi ido iga annabi kuma bai so shi ba. Wannan wato shine ƙarshen ma abun mamaki fa duniyar nan. Ka ji ana waɗannan sufofi nasa masu kyau, ga ɗabi'a mai kyau, amma yau ka ji wani bai yadda da shi ba, kuma har ma ya gan shi ma ra'ayil aini. To idan Allah ya rubuta wa mutum taɓewa da tsiyacewa ta dole, kazzaba bihi, sai kaga ya ƙare ta annabi. Wasa dafa, sai kuma kaga ya kauce a nayatihi ga barin ayoyin da izo da su. To
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى.
wanda duk ya kasance a nan duniya, wanda ya kasance a nan duniya makaho ne baya ganin gaskiya, to shi ɗin nan dai a gobe alkiyama ma makahon ne. Duk mutumin da bai da annabi a nan duniya ba, to gobe alkiyama in an je kana neman sa, kar ka yadda ka nemi shi a ko ina sai a wutar jahannama. Domin nan ne duk inda yake da ba. Wanda duk ya kaunaci annabi Muhammadu, iso shi, ya yarda da shi, don an je filin alkiyama kar ka yadda ka neme shi a ko ina sai a gidan aljanna. Domin nan ce matattaran masoya annabi, wanda suka yarda da shi, suka bi sunna ta sa, suka bi gwadabansa a wannan rayuwa ta duniya, to irin sakamakon da Allah zai ba su kenan a gobe alkiyama.
صلى الله عليه وسلم صلاة تنمو وتنمى.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi salati ga shugaba Annabi Muhammadu, salati wacce take tanumu take karuwa kuma ake ƙara ta.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Salatan a hada da alayen manzan Allah da sahabban shugaba dukanninsu, yi kuma gaisuwa ga manzan Allah gaisuwa.
نعم. أما بعد.
To bayan duk wannan shimfiɗa da na inji alƙali Iyad.
أشرق الله قلبي وقلبك بأنوار اليقين.
Ina roƙon Ubangiji ya haskaka zuciyata, kai ma ya haskaka ma zuciyarka da hasken yaƙini, hasken yaƙini wanda aka faɗa ɗin nan ɗazu. To dama magana in dai za a yi zance akan annabi, ana maganar haske ne kuro, maganar haske ake yi. Wanda waɗanda ba su san manzan Allah ta ɓangaren haske ba, su sai su ɗauka kurin da an ce masinja ne daga Allah, ɗan aiken Allah ne, sai to shi kenan, to me kuma zancen tunda dai ya kawo babban manufa ya aiken. A ba babban manufa ba aiken ba, babban manufa wanda aka aiko din. Eh, shine shugaba. Su waɗansu sai su ɗauka wai wannan tunda ya kawo aiken, aiki ɗan aiken, wai ga misali a baka wasiƙa an ka cire ambulan ɗin wayewa za ka yi. La haula wala quwwata illa billah.
Wanda duk yake faɗa irin wannan akan janibin annabi ya daina. Shugaba shine babban manufar Ubangiji, kuma duk ƙur'anin da izo da shi, ƙur'anin ma bayanin shugaban yake yi. Bayanin darajojin shugaban yake yi. A cikin sama in kana neman a ina aka yabi annabi, a ina lamarin shugaba yake, wallahi baya cikin kowane littafi, a ƙur'ani yake.
Gaske.
A ƙur'ani yake. Ka je mashhadi mashhadi na annabi da yake cikin ƙur'ani da na ganewa da wanda ya ka sallama wa Allah, suna nan. Ƙur'ani da shi ake magana, ba da kai ba, ba da ni ba. Eh, da manzo Allah ake magana a ciki. To wannan ya ishe shi ma mukami ne. Cewa Ubangiji da ya ce Qur'anin nan gaba ɗayan na magana ne da kai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai an akwai ƙarshen mukami, to ƙarshen mukami kenan.
Gaske.
Eh, to saboda haka wato in ana zancen shugaba, ana zancen haske ne kur. Wanda Allah ya azurta shi da wannan haske, to sai i fara gane abin da ake faɗa. Ba irin godiyar da za ka yi wa Allah irin yanzu ɗin nan da ake zancen shugaba, kana ji kuma kana ganewa. To wallahi ba abin da za ka yi wa Allah banda godiya. Eh, ana faɗar annabi da irin martabobinsa da irin akhlaq nasa, ana ta yin zancen sa ma kana jin daɗi, zuciyarka tana kamawa, kana gamsuwa da cewa eh, hakika wani abu ake wanda yanzu hankali na ya tafi kansa. A to ba ka da abin da za ka yi wa Allah banda godiya da ƙara tabbata akan cewa kai abdu ne, ya kuma ƙaro maka falalarsa da irin baye-bayansa. To Allah ka yadda mana da haka. To
ولطف لي ولك بما لطف بأوليائه المتقين.
Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya laddafa mu, kai ma ya laddafa maka da abin da yake laddafa wa waliyansa waɗanda suke masu tsoronsa. Eh.
الذين شرفهم الله بنزل قدسه.
Su ne waɗanda Ubangiji ya girmama su da garar bakin nan na halarar tsarkinsa.
وأوحشهم من الخليقة بأنسه.
Ya kuma kewantar da su da ainihin wato ɗeba kewarsa, ya ainihin wato firgitar da su daga halitta, suka zama ba abin da suke jin daɗi banda ɗeba kewa da Allah. Eh, su bayan Allah su ba suna ganin cewa suna ɗeba kewa ne da wani ɗan adam a sun dai suna tare da Allah shi kenan. Saboda haka yanzu saboda yanayin lokaci sai mu tsaya, gobe sai mu dawo kan amma ba'adu, sannan kuma a ci gaba. Allah ya saka wa shaida alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya amfane mu da zama tare da shi, Allah ya sauka mana da albarka baki ɗayan mu, barka shugaba sallallahu alaihi wasallam.
آمين. آمين.
Alhamdulillah.